Shine mai amfani sosai gaskiya. Wannan na biyun ana kiran shi two factor authentication. Amfani da two factor authentication. Two factor authentication ba wani abu bane, kamar yana ba da dama ne in misali an hau Facebook ɗin a wayan da ba naka ba, bai zai wuce ba sai me zai nuna a sa wani code, wanda code ɗin za a turo wa asalin layin da ka buɗe Facebook ne da shi. Yanzu zan nuna muku yadda ake amfani da two factor authentication ku buɗe Facebook ɗinku, in nuna muku. Na farko zan shiga Facebook Lite ɗina ne. Za ta kasance kai kana amfani da Facebook ne ko kina amfani da Facebook. Ni Lite, Facebook Lite nake amfani da shi. Duk steps ɗin ɗaya ne. Na farko zan shiga Lite ɗin nawa. Na shiga Lite ɗina, sai a saman nan za ku ga alaman layuka guda uku, sai ku danna kai. Sai ku je ƙasa, za ku ga settings, sai ku shiga settings, ku ƙara tafiya ƙasa, za ku ga security and login, sai in hau kai. Yauwa, ya kawo mu security and login. In na sauka ƙasa zan ga use two factor authentication, sai in shiga kai. Sai in shiga wannan na ƙasan text message, use text message SMS a bracket, sai in danna kai. Zai nuno in zaɓi number wayan da zan sa wa abun. Gashi na asalin number wayana ne, sai in danna continue. Yauwa, for your security zai ce ka sa password ɗinka, asalin password ɗinka na Facebook kenan. Yanzu bari in sa password ɗina. Yanzu na sa password ɗina, sai in danna continue. Yauwa, to za a turo message wa wayana yanzu. Bari na duba text message ɗin, sai in saka code ɗin da suka turo mun. Sai in danna continue. Shikenan, zai nuno min done, ya gama. Sai in koma. Yanzu duk sanda zan hau Facebook, in dai a wata waya ne, sai ya nuno a sa code wanda za a turo wa wancan layin. To jama'a, wassalamu alaikum. Yauwa, kuma kada ku manta ku yi subscribing, ku yi sharing bidiyo.